Tsai zabari tsai? Shiru malam? Amin wa alaikum salamu. Tunda ba kai sallamar ba.
To sarkin musulunci, sallama tana nufin aminci kuma babu ni da ke.
Ba aminci tsakanina da kai malam.
To ina yake kullum kina cin dunduniya ta? Me dalili?
Ma wai tukuna ni yanzu abin da nake so in ji daga ina ma kake?
Daga caca nake.
Wannan zance ne dai ka faɗa na san baka yi, ka gaya min daga ina kake.
Kina kallo na fita na yi alwala ma ban yi sallah ba na tafi neman yarinya, kuma yanzu kina tambaya ta daga ina nake?
To ai wannan neman yarinya kai ka so ka damu kanka. Duk ka ɗauki fitina ka ɗora a kanka, ka tsangwami kanka, ka hana kanka zama lafiya akan yarinyar nan. Idan ne magana ka ce ba ƙaunarta nake ba, in ne magana ka ce ban haife ta ba, inda Allah ya taimake ni na haihu ina da nawa 'ya'ya. Yawwa, shi yasa na zuba maka ido na ƙyale ka da kai da ita, ku kai ku komo ku yi kiɗan ku, ku yi rawar ku.
To ko mahaukaci ai ya san a inda yake, amma masu neman sa sun san inda yake? To gaya min inda take tunda kin sani. Faɗa min.
To akan me za a ci yarinyar nan ta ɓata? Ba ta ɓata ba. Kai ne baka san inda take ba, ita ko a duk inda take ta san a ina take. To ai yanzu da tun da batan tayi da kaje mai isa baka zabaro ta kun shigo tare kana tafa tana biye da kai a baya ba.
Matsala ta da ke kwakwalwarki ba ta da kyau, irin ta yara ƙanana ce. Akwai wanda sun yi jika da ita an neme su a rasa shekara da shekaru. Ce muke aka yi duk wanda ya bata kawai kasa gane gidansu yayi, wani yanka shi aka yi, wani kashe shi aka yi, wani haɗari yayi.
Ita dai wannan yarinya maman taka ba ɗaya daga ciki. Ba ɗaya daga ciki ta san a ina take. Bari in gaya maka malam, wannan yarinyar da an sani ba a sa mata sunan tsohuwa ba. Kana ta mamana mamana mamana, yarinyar nan abin da take shukawa idan na kuskura na gaya ma ba lalle kanka ya ɗauka ba.
Sai ki gaya.
Ina jin nauyi malam.
Gaya mun.
Saboda yanzu zaka iya cewa sharri ne, kinibibi ne, kinaya ce, mugun abu ne. Ai shi ɗa na kowa ne malam. Ni ban ga wani abin da zai sa in ƙi yarinyar nan ba. Kai ka sa na zuba muku ido na rabu da ita tunda duk abin da nake yi a gidan nan baka gani. To bari in gaya maka mama tana can gurin yawon bin mazanta.
Mama tawa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Umma! Umma! Ko sun fita ne mutanen gidan nan ne? Umma! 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 Ke daga ina ke? Na ce daga ina kike munafuka? Ke, wato yawon iskancin naki har ya kai? Ki kwana ba a gida ba kenan? Kenan ƙarya kika yi kenan da sunan zaki je gidana? Kika je kika kwana a ɗakin wani gardi? Yaushe kika dawo? Au, dawowanki kenan? Ina tambayan jikin min shiru, ko za ki koma inda kika fito ne? Matso, matso. Matso!
Menene haka? Wane irin aikin banza ne wannan? Ya za ki kama yarinya kina duka?
Baba, kar ka manta ba fa a gida ta kwana ba.
To shikenan kuma wannan ya baki dama shikenan ki dake ta? Idan irin wannan laifin ne guda dubu nawa kika yi? Tashi ke.
Dan baka santa ba ne. Bin maza take yi fa. Bana shakkan ma a hotel ta kwana wallahi.
Wallahi baba, ni bana bin maza, ba a hotel na kwana ba.
Ƙarya zan miki? Wallahi baba, ta daɗe tana bin maza. Dan akwai ranar da na ganta da idona ta fito daga ɗakin saurayi.
Na shiga uku, wallahi baba ba haka ba ne ba.
Mamana, kin san matsayinki a wajena. A jiya da daddare na shiga can na fita nan inda ban taɓa shiga ba ma a unguwan nan na shiga. Neman ina zan ganki ban ganki ba. Me yake faruwa?
Baba, ina tafiya ne sai mota ta kaɗe ni. Daga nan ban san inda kaina yake ba, sai farkawa ne na ganni a gadon asibiti. Kuma a lokacin dare ya yi, nai su banni in taho gida, suka ce mun a'a, sai dai in kwana a nan.
Wallahi baba, wallahi ƙarya take yi. Wannan shiryayyen labari ne kawai baba. Wannan yarinya? Baba, in har ciwon ta ji, me yasa ba a ga tabo a jikinta ba? Tsakani da Allah fa baba, a ce baba mota ta buge mutum a kai shi asibiti amma ko taban ciwo babu a jikinta?
Ya isa, ya isa. Babata.
Baba, wallahi ba ƙarya nake ba.
Kar ki damu kanki, kar kuma ki ɗaga hankalinki. Duk abin da kika faɗa na gamsu da shi, na kuma fahimta.
Baba, ai duk mai hankali ba zai yarda da wannan tatsuniyar tata ba.
Eh, ai kin san ni ina da taɓin hankali, shi yasa na yarda ai. Kuma ai tana da matsayin da ya kamata in ta faɗa ba a yarda da shi, saɓanin wasu ko me za su faɗa ba za a yarda ba.
A'a baba, ba haka nake nufi ba.
To bai wani ba haka kike nufi ba. Kin ce duk mai hankali, ni kuma ba ni da hankali dan na yarda ne. A babata, kin ci abinci?
Eh, na ci abinci.
Tafi ɗaki.
Umarnin uwa ya zame miki damuwa, dama ki tunani ki nazari kuma 'yar uwa. Auren so, auren so shi ke sa soyuwa.
Zainab! Zainab! Ke Zainabu, ta fi son sai an ambaci wannan suna an kira ta. Ƙarshe malam ya ji ba kai masa kara, kai da komai kai baka iya ba. Wai ba kiran ki nake ba ne?
Na'am.
Kin bi umarnin uwa.
Haka ce wacce take cikin rami sai faɗa miki kira nake faman yi? Haba da Allah. Kin ga dama yanzu ƴar uwarki ce ta kira ni. Ta ce ki je za ki ɗan kakkama mata wasu ayyuka. Kin ji ko? To gashi. Maza ki kama hanya, wannan gashi kuɗin abin hawa ne ko? Ah, to kuma ina za ki?
Zan ɗauko mayafi na umma ɗaki.
Zan ɗauko mayafi na. Sai ki je ki ɗauko ki zo ki tafi. Macijin sarika noki. Lumbu-lumbu ta ƙaiƙai. Yaro bai sani ba ya jefa ƙafa. Sai ka ce mutuniyar kirki. Ke tsaya. Saura ki je ki biye biyan naki da kika iya. Maza in kira ta a waya in ji ta ce baki ƙarasa ba. Ba wannan yarinya ta zame min ƙarfan ƙafa.
Malam, yaya dai?
Ya mashin ɗin nan ne ya samu matsala.
To yanzu ya zan yi?
Ko ya rage sallame ni ki samu wani.
Shikenan, to ga kuɗin. To ba za ka ɗan rage min wani abu in samu in ƙarasa?
Kina ganin baki da imani, mashin ɗin na lalace ki wani rage miki ake ma dole kin da asara. An kauce mun ne.
Ta saki haƙuri, komai daga Rabbi ne. Da rai da rabo, wannan tsarin ilahu ne. Kowa da tashi kaddarar, taki ta zo a haka ne. Ki haƙuri ki jure, wata za ki haure. Komai ki bar wa Allah domin shi ke yin magani. Komai ki bar wa Allah domin shi ke magani. Auren so, auren so, auren so ya.
Wallahi lafiya, ya kike? Alhamdulillah. Wallahi baki da dama. Ko?
Assalamu alaikum.
Kai. To ai ku ne kuke cin karenku ba babbaka. Mu matan aure ai ina. Allah ƙawata. Ki komai ba komai ki ji daɗin ki. To shikenan. Sai an jima, ki ji daɗin ki. Sannu da zuwa.
Yau sannu, ɗan tashi ki zai kawo abinci, kin san da yunwa nake dawowa.
Ai kuwa wallahi ban girka komai ba. Wata irin kasala ce ta sa na kasa yin girki.
Yanzu akan wannan ɗan ƙaramin uzurin za ki samu bikin ga abinci ba? Kin san cewa na sha faɗa miki duk irin yunwar da nake ji ba na so in ci abinci a waje in ba a gidana ba, kuma kin san zan dawo da yunwa, amma ki ce min biki dafa ba.
Kaɗan ya haƙuri kaɗan, na kira Umma ta turo Zainab za ta zo ta yi min girki. Wa alaikum salam. Umma, kin turo min Zainab ɗin kuwa? To wallahi har yanzu bata zo ba.
Ah, sweetheart, ina za ka?
Zan je nema abincin ci mana. Tunda ke ba za ki iya tashi ki girka min abinci ba, har sai kin kira wata ta taso daga wata uwar duniya wai ta wata miki girki a cikin gidanki.
Wata. Wata fa kace Zainab ce kanwata.
Eh, ita ce wata. Ai ke daban, ita daban, kuma ke na aura ba ita na aura ba.
Gidan uban wa kika tsaya sai yanzu kika zo?
Wallahi mai napep ɗin da muka taho ne mashin ɗin ya lalace kuma ya ƙi bani kuɗi na, kuma kin san bani da wasu kuɗi, shine na taho a ƙafa.
Dan me zaki ɗaga hannu ki mare ta?
Na mare ta saboda na isa da ita ne. Baka san wace ce ita ba ne?
Ban san wace ce ita ba, amma ai ke na san wace ce ki.
Me kake nufi? Goyon bayan ta zaka yi ne?
Idan ban goyi bayan ta ba, ke zan goyi baya? Ko haƙƙin ta ne ta taso tun daga gida ta zo nan ta dafa mijinki abinci.
Dan Allah yaya, ku daina sa in sa a kai.
Ba akan ki ba ne Zainab. Akan son zuciyarta.
To shikenan, ka yanke duk hukuncin da kake so.
Au, haka kika ce? To shikenan, bana buƙatar abincin. Zan je in siya a waje. Zainab, ki koma gida ki je ki huta kawai.
Ya Ahmad, dan Allah ka tsaya kar ka tafi, zan maka girkin.
Farin ciki na auren so na yi shi amma ban huta ba. Na yi roƙon ki matata ki sauya halayyarki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Baba ta. Zainab. Bayar Allah. Ita babata bata gidan nan ne?
Bata nan.
Kin san cewa yarinyar nan bata gida, babata kuma kina kallo na je ina kiranta.
Da ka zo wucewa kai kake kiranta, ina cewa ma malam an shigo ko kallo na baka yi ba. To baka saka ni a ciki ba, dan me zan shiga? Ai hadisi ne ingantacce, mutum ya bar abin da babu ruwansa.
Malama, har hadisi kike kawowa?
Eh.
Tabbe ja.
Ka san ba jahili.
Eh, amma jahilcin fa iri-iri ne.
To.
Akwai wani ya karanta bai gane ba, jahili ne. Akwai wani ya karanta ya gane baya aiki da shi, jahili ne. Saboda haka karatu ba shi ne ba, kuma duk wanda yawa annabi ƙarya wajen faɗar wani abu cewa annabi ya ce, ya saurari masaukinsa a wutar jahannama.
A gaya min yadda yake.
To yanzu ke yanzu a irin fasararki da aka ce abin da ba ruwanka, yanzu ba ruwanki da ni, ba ruwanki da 'yata?
Babu abin da ya shafe ni da ka zo baka tambaye ni ba. Idan da ka tambaye ni ina yarinya nan sai in gaya maka. Amma ka wuce kana lalubanta, kaga ko ba ruwana a cikin wannan.
To shikenan, yanzu da ruwanki na tambaye ki ina ta tafi?
Aikenta na yi.
Ina?
A gidan yar uwarta.
Wace ce yar uwarta?
Allah na dawo in ji kishiyar mai yaji. To banda abin malam, yadda aka haifa uwa da uba suka mutu ita kaɗai to kwal. Tana da wata 'yar uwa ne da ta wuce 'yarka?
Au, yanzu gorin iyayenta sun mutum ma sai kin mata gori? Gaya min me ta je yi?
Cewa ta je ta ɗan kakkama mata 'yan ayyuka.
Me aikin? Macen kawai da ita daga ita sai mijinta shine sai an tafi an taya ta wani aiki, aikin me? Ke a nan gidan ba surfe kika da niƙa ba da?
To ni dai na yi surfe na yi sussuka ƙwarai da gaske a gidanka. Amma na al'amari ne irin na da, yanzu ku an shigo zamani.
Kuma ko a da ɗin fa malam, kawai dai idan Allah ya jarrabi mutum sai dai ya haƙuri, amma ko a lokacin maza ingantattu suna ɗauko wa matansu masu kula da su, masu yi musu aiki, amma haka na haƙura na jajirce na zauna.
Wato kenan ni ba ingantaccen namiji ba ne.
Ni dai ban faɗa ba.
To amma me ya hana ki ki banni ki je ki nemo ingantaccen? Ai mazan suna da yawa.
To ni dai tunda Allah ya nufe ni in zauna kullum ana gaya min qala Allahu qala Rasulu a dan kwafe ni wani abin ina so ina ji ina gani saboda tsoron Allah, haka nake haƙura, haka muka shekare. To dole kuwa yarinya ta ta huta. Kuma da zaka ce ta je ana bautar da ita ana sa ta aiki, me a ciki? Gogewa za ta iya wahalar duniya. Duk inda Allah ya kai ta, in ta je gidan hutu fa li'ima, in ta je inda za ta yi irin wannan din shikenan, amma ba zai yiwu ba kai jimami ni tagumi mu ci gaba da rayuwa a haka, ba zai yiwu ba.
To bari in gaya miki, karatun da kika yi bai miki amfani ba in ma kin yin. Duk abin da mace ta yi na wahala a gidan mijinta tana da lada a gurin Allah a lahirarta da kuma duniyarta. Ba haka kurin ake wahala a banza ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa daraja duk duniya da lahira gaba ɗaya. Amma ana yin kwanaki a gidansa ba ya abinci ba. Kike wannan maganganun da yake karatun ki karatun shirme ne.
Haba dan Allah.
To ban ba a faɗi ƙala Allah ƙala Rasul ba, ga yan ƙalawa kike so?
Shine abin da za a faɗa, amma ba zai yiwu a dinga hana ka ka sarara ba a cikin rayuwarka. Ai shi addini nasiha ne, kuma addini ba takura a cikinsa.
A da takura.
Kai dai kana takurawar.
Akwai takura, dan dole ne abin da ya kamata ka yi ka yi shi, in ba kai ba takura za ta zo da tafi wannan.
To karatu na gaba ina sauraron.
Au. To haka ma na dawo.
Auren su yana da daɗi, mai yin haƙuri shine zai dacewa.
A nan ake ajiye abinci? Ko biki san dining table ba ne?
Ah! Yalita, zuwa a nan ba matsala.
Ke, mijinki za ki kawo wa ruwa da kika ɗauko ruwa tun daga kicin kika zuba mai? Har kike kawo mai?
A'a, wannan fa abin ko menene ke kika za laifin ki ne, ƙyale ta. Ajiye mu, bismillah ajiye.
Ba min daga Marin da kuka yi.
Na mare ki. Wallahi tallahi zan iya ƙara zabga miki mari. Ita da kika ɗaga hannu kika mare ta, haifar ta kika ko halitta ta kika?
Ba halittarta ne ba, ba kuma haifarta ne ba, amma zan iya hukunta ta a matsayina na yayarta.
Hakan ni ma kuma zan iya hukunta ki a matsayina na mijinki.
Ki ajiye abinci? Ko biki san dining table ba ne?
Ah! Kyale ta, zuwa a nan ba matsala.
Ke, mijinki za ki kawo wa ruwa da kika ɗauko ruwa tun daga kicin kika zuba mai? Har kike kawo mai?
A'a, wannan fa abin ko menene ke kika za laifin ki ne, ƙyale ta. Ajiye mu, bismillah ajiye.
Ba min daga Marin da kuka yi.
Na mare ki. Wallahi tallahi zan iya ƙara zabga miki mari. Ita da kika ɗaga hannu kika mare ta, haifar ta kika ko halitta ta kika?
Ba halittarta ne ba, ba kuma haifarta ne ba, amma zan iya hukunta ta a matsayina na yayarta.
Haka.
Hakan ni ma kuma zan iya hukunta ki a matsayina na mijinki.
Shikenan. Ki zuba ruwa a ƙasa ki shanye. Kin haɗa ni da mijina.
Auren su, auren
Ya idan Allah ka yi haƙuri kar ka tafi, ka bari ka ci abincin tunda har na riga na gama.
Tun kana ciki fa kake canza kaya nake ta maka magana ka ƙi ka kula ni.
Kin bi umarnin uwa ya zame miki damuwa. Dama ki tunani ki nazari kuma ƴar uwa. Auren so, auren so shi ke sa soyuwa. Auren so, auren so kuma ya sa damuwa.
Zuba mu ruwa. Dakata. Bishi Zainab, zuba mu.
Haba sweetheart, ta buɗe maka abinci. Kuma sannan ka ce ta zuba maka ruwa, gani ina zaune a matsayina na matarka?
Kina matata ɗin aiko? Amma kika kiki zo ki girka min abinci dan na ci na ji daɗi ko? Tunda ita ta girka, ita nake so ta zuba mun komai da komai na ci.
Ahmad, ban cancanci abin da kake min ba Ahmad.
Zainab, zuba mu ruwa. Kin ga fa Zainab, saboda kin roƙe ni ne, har ne da na tsaya kika girka abincin nan kuma na tsaya ne yadda zan ci. Saboda haka idan har ba ke kika zuba min wannan ruwan da hannunki ba, ba zan ci abincin nan ba. Yayi.
Kai?
Wow. Zainab. Haka kika masifa iya girki haka ban sani ba. Kanshi sai tashi yake. Ki ce da na cuci kaina da ban tsaya na ci abincin nan ba. Wannan abincin ba ƙaramin masifar daɗi zai ba.
Kinga. Ki tashi ki je ki gyara man ɗaki.
Ta soki haƙuri komai daga Rabbi ne. Inda rai da rabo wannan tsarin ilahu ne. Kowa da tashi ƙaddarar taki ta zo a haka ne. Ki haƙuri ki jure, wata ran za ki haure. Komai ki bar wa Allah domin shi ke yin magani. Komai ki bar wa Allah domin shi ke magani. Auren so ne, auren so ne, auren so ne, auren so ne. Auren soyayya muka yo da ni da ke. Ni a zatona ta mi zama lau da ni da ke. Ki bi umarni na, abin da na ce ba za ki yi shi ba. Da kike san zama ne, ko kin ƙudurta rabuwa ne. An ce da kai da matarka ba Ku samun zaman lafiya. Auren so muka yo da ni da ke. Auren so muka yo da ni da ke. Auren so muka yo da ni da ke. Auren so, auren so, auren so. Ya, ya. Ta saki haƙuri, komai daga Rabbi ne. Da rai da rabo, wannan tsarin ilahu ne. Kowa da tashi ƙaddarar taki ta zo a haka ne. Ki haƙuri ki jure, wata za ki haure. Komai ki bar wa Allah domin shi ke yin magani. Komai ki bar wa Allah domin shi ke magani. Auren so, auren so, auren so. Ya, ya.
Masha Allah, gaskiya abincin nan ya daɗi ba sosai ba, sweetheart.
Amma dai ka san abin da kai min cin fuska ne ko?
Ban sani ba. Mene miki?
Ya za a yi a gabana ka yaba girkin wata?
Wata fa kika ce? Zainab ɗin ce wata yanzu? Ƙanwarki ce ba? Kuma in banda banki duk wanda ya abin ayaba, ai ya kamata a yaba masa. Balle kuma ƙanwarmu inda mutunci ƙanwarki ai ƙanwata ce ko?
Haba Ahmad, me yasa kake yanke min irin wannan ɗanyen hukuncin?
Kin bi umarnin uwa ya zame miki damuwa. Dama ki tunani ki nazari kuma ‘yar uwa. Auren so, auren so shi ke sa soyuwa. Auren so, auren so kuma ya sa damuwa.
Na gama gyaran ɗakin, zan tafi.
Za ki iya tafiya.
A, kin ga dakata. Wata kyauta da nake so na miki dalilin wannan.
Menene wannan kuma zaka bata? Wannan na menene kuma? Akan me zaka bata kuɗi?
Ah, kyauta ce mana.
Akan me zaka bata kuɗi?
Kin fa tambaye ni, na gaya miki cewa kyauta ce. Ko ita kyauta dole sai akan wani abu ake bada ita? Kin ga Zainab, an shi.
A'a yaya, ka bar shi.
To shikenan, mu je in kai ki gida kawai.
Wallahi baka isa ba. Babu inda zaka je.
Allah mama na, sannu uwa ta wadda ta haife ni. Kin ga Zainab, sai dai ki zaɓi ɗaya fa. Ko dai ki anshi wannan kuɗin ko kuma ki tashi mu je na kai ki gida. Kin ji na gaya miki.
Na gode.
Ba damuwa, Allah miki albarka.
Na'am ƙawata.
Sai yau kika tuna da ni?
Wani abu na kira na sanar da ke, sai dai ba mai daɗi ba ne. Amma sanin abin yana da matuƙar muhimmanci ko don rayuwarki da ta aurenki.
Menene wannan ƙawata? Ki gaggauta sanar da ni ko menene?
Mijinki jiya da daddare akwai inda ya je ko ko yana gida?
A'a, ya je unguwa.
Tabbas, shi na gani.
A ina kika gan shi?
A joint tare da 'yan mata yana sheƙi arasa.
Mijin nawa kika gani tare da 'yan mata a joint?
Cil da cil ganin annabin tsohuwa. Ai dama na faɗa. Akwai ayar tambaya tattare da mijinki. Zai yi wahala ba bin mata yake ba, yana cin amanar ki. Tabbas, duk da dai ban tabbatar ba, amma irin shigan da na gani tare da 'yan matan da yake tare da shi, inda na gansu da lokacin da na gansu da kuma irin abin da na ga suna yi, wannan ma kaɗai ya isa hujja.
Auren so, auren so. Kina da kyan hali kafin Muni da ke ba ta baba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko kin daina amsa sallama ne?
Ni lamarin nan ban gane ba. Shi fa auren so
Ba zan ansa ba. Ka fitar da ni daga cikin musulunci.
Dakata. Kin ji irin illa ku? A wannan kalmar taki zaki je ki saban da zaki je ki janyo a rubuta miki zunubi a cikin littafin ki.
Kai lada za a rubuta maka a naka littafin? Da ka bar matan aurenka ta sunna a cikin gida, ka tafi kana yawon yawo da matan banza a joint.
Dama kin saka min lokacin dawowa gida ne ban sani ba.
Ai duk namijin kirki ba zai taɓa ɓata lokacinsa a waje ba yana yawon banza da matan bariki ba. Ya kamata a ce yana cikin gidansa da matan aurensa ta sunna.
Me kike nufi?
Ina nufin ba namijin da sai ya gama yawon dare a joint tare da 'yan mata ya dawo gida ba.
Maimuna, ni kike alakantawa da yawon bariki?
Ƙarya aka yi maka? Baka zuwa ne? Ko kana tunanin ban sani ba ne?
Tabbas sai yanzu na san cewa na yi kuskuren aurenki ta hanyar bayyana min da kanki na asali.
Kai kuskuren aure na? Ko ni ce zan ce na yi kuskuren aurenka? Mugu kawai a zalimi. Ahmad, ina son ka san na san mummunan abin da kake aikatawa na bin mata.
Maimuna, yanzu ni kike zargi da cin amana da bin matan banza?
Ai ba zargi ba ne. Domin kuwa akwai shaidan gani da ido. Dama ai ba za ka taɓa amsa cewa kana aikata ba, tunda ka san ba abin alkhairi ba ne. Wallahi Ahmad, ka ji kunya a rayuwarka, Allah ya waje da halinka.
Auren su, auren su.
Wallahi ƙawata, har yanzu mamaki nake yi. Wai mijina ne yake bin matan banza. Ji nake yi kamar mutu saboda baƙin ciki da ɓacin rai.
Namiji? Namiji? Shi yasa aka ce duk macen da ta riƙe namiji uba, to lallai za ta mutu marainiya.
Babban takaicin ma har da masaman ma yake yi. Wai zarginsa nake don ya raina min hankali.
To ai yanzu a matsayin zargin kike, domin baki tabbatar yana bin matan ko baya bi ba. Kuma tunda baki tabbatar ba, baki da yadda zaki ki maganin abin, balantana ki kwato 'yancin ki.
To yanzu me ya kamata na yi?
Abin da zaki yi abu ɗaya ne.
Menene shi?
Ki binciko gaskiya.
Ta yaya?
Ta hanyar amfani da mace.
Ban gane ba.
Da mace zaki gwada ta. Kamar yadda mai son kuɗi baya cin jarabawan da aka masa da kuɗi, hakan zalika mai son mata baya cin jarabawan da aka yi masa da mace.
Haka ne kawai zaki gane mijinki yana bin mata ko baya bin mata.
Auren so, auren so, auren so. Ni tun da na fara soyayya na ƙudurce sai ne auren so, kuma burina ya cika, Allah ya sani auren so. Ita dai ƙauna a zuci ta kan bijini ne dai auren so. Na yarda da ke, bai kamata kina haka ba. Auren so muka yi, bai kamata ki canza.
Ah, wai dama kina nan? To ne na shirya zan fita office. Magana fa nake miki.
To me kake so in maka? Jarababbe.
Auren soyayya muka yo da ni da ke. Ni a zatona za mu zama lau da ni da ke. Kin ƙi ki bi umarni na, abin da na ce ba za ki yi shi ba. Me kike son zama ne, ko kin ƙudurce rabuwa ne? A ce da kai da matarka ba ku samun zaman lafiya.
Hi guys, maza da mata.
Auren so.
Yanzu na buɗe sababbin account ɗina da wani sabon suna. Na daina amfani da wancan account ɗin. Na daina posting hotuna na da bidiyo na. So yanzu ina so ku yi following ɗina kuma ku yi min sharing.
Auren soyayya.
Maimuna! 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 Maimuna!
Ah, bestie, bari in ɗauko ka, bari in ɗauko ka. Ai kai dai bari kawai, in ana sallah ba a magana. Wallahi mijina ne ya ce wai ya hana ni social media. Kuma gaskiya ba zan iya denawa ba. Shi ne na ɗan yi fakare kwana 2 na ɓata ɓat. A haɓa da Allah.
Hello? Kaga wallahi wani mantuwa na yi a gida, amma yanzu na koma. Insha Allah nan da minti 30 ma za ka same ni a office. Eh, ba damuwa. Ba damuwa, to sai na ƙaraso. Eh, ka je ka jira na kawai minti 30 minutes. Okay to. Okay, ba damuwa.
Wallahi ni ma na yi missing ɗinku sosai kwana 2 nan da ban hau social media ba. Kai, sai na ji kamar bana duniya.
Na shiga uku.
Ba na son jin kalmar haƙuri daga bakinki, don wallahi ba zan taɓa haƙura ba.
Na shiga uku. Wallahi ba zan ƙara ba.
Ƙarya kike. Ai biki taɓa cewa ba za ki ƙara aure kuma kika daina. Me na faɗa miki a wancan ranar idan kika saki?
Ka ce idan na sake a bakin aure na.
Amma ai ba iya wannan ne hukuncin da na faɗa zan miki akan gargaɗin da ne miki ba ko? Me na faɗa miki a wancan ranar idan kika saki?
Ka ce idan na sake a bakin aure na.
Amma ai ba iya wannan ne hukuncin da na faɗa zan miki akan gargaɗin da ne miki ba ko? To idan kin manta, bari in tana miki. Ai na sha gaya miki kan ki daina bari har sai kayan abincin gidan nan ya ƙare kakaf sannan ki sanar da ni ko? Har na ce miki idan ku kika saki kika bari kayan abinci ya ƙare a gidan nan baki sanar da ni da wuri ba, to wallahi sai dai ki fita da kanki ki je ki siyo.
Auren soyayya muka yo da ni.
Wannan shine iya hukuncin da na faɗa miki. Ba cewa ne a bakin aurenki ba. Akan social media ne. Na ce idan kika sake ɗora hotunan ki ko bidiyon ki a social media shine sai a bakin aurenki, kuma magana tana nan daram har gobe in kika sake wallahi a bakin aurenki. Wato shine da ke zuba ko? Har sai da kayan abincin gidan nan ya ƙare kai kaf bayan na fita office shine kike mun test kina ga mun wani shirman banza wai kayan abinci ya ƙare har da dai kori ko?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ni fa na ga miki dina bana haƙuri. Wannan hukuncin na riga na yanke shi. Na sanar da ke saboda haka yanzu sai dai ki fita da kanki ki je duk abin da zaki so ki je ki siya. Yanzu kuma zan koma wajen aiki na.
A dawo lafiya. Na tsallake rijiya da baya.
Auren su, auren su yana da daɗi. Mai yin haƙuri shine zai dacewa.
Ƙawata, wannan ita ce Ziza. Ƙawar sheɗan kenan. Reza yanki ba ƙauye, a sha na ƙona gari. Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Ziza, wannan ita ce ƙawata, wadda take so ta baki aiki.
Ƙawata, kin yi mata bayanin komai ko ni ke so in mata?
Bahaushe yana cewa waƙa a baki mai ita ta fi daɗi, sannan kuma ga wuri ga waina.
Ƙawata ta yi min bayani akan ki cewan ke gogaggiyar 'yar duniya ce. Duk wani salo na jan hankalin ɗa namiji babu wanda baki sani ba, babu wanda baki iya ba.
Wannan ne yasa na buƙaci ta haɗa ni da ke domin ki min wani aiki.
Wani irin aiki ne?
Ina zargin mijina ne yana bin matan bariki irinki.
Wannan ya fi komai sauƙi a gare ni. Amma ta ya zan shiga jikinsa?
Na ji yana maganan zai ɗauki sakatariya a ofis ɗinsa. Za mu yi amfani da wannan damar ki je ofis ɗinsa neman aiki, na tabbata zai ɗauke ki. Saboda ƙawarki ta tabbatar min da cewa kin yi karatu kuma kina da takardunki.
Na karɓi aikinki.
Amma da sharaɗi.
Menene sharaɗin?
Idan ya nemi lalata da ke, kar ki amince masa, kar ki yi lalata da shi, domin mijina ne. Idan ko kika ci amanata, wallahi ni mace ce mai baƙin kishi, zan iya kashe ki.
Kar ki damu. Mazan da nake bi ma kaɗai sun ishe ni. Kuɗi ne dai kawai bai ishe ni ba.
Wata nawa kike buƙata? Ko sati nawa kike buƙata? Ko kuma kwana nawa kike buƙata ki gama aikinki?
Wata 2 kacal.
Ya mun.
Nawa za ki biya ni?
Nawa kike buƙata?
Auren su yana da daɗi, mai yin haƙuri shi ne zai dacewa.
Salamu alaikum.
A ya san da zuwa.
A'a, Malama Zainab.
Har ka dawo?
Wallahi ina mata gida ne.
Ai bata dawo ba.
Ok, bata dawo yanzu kenan.
Ya bari in kai maka jakan.
Ki tunani ki nazari kuma ƴar uwa. Auren su shi ke sa soyuwa.
To shikenan, ba damuwa, kar ki damu. To. To shikenan. To shikenan, nagode. Za mu yi magana. Za mu yi magana.
Wai kina nan kina huta kenan?
Ina nan.
A dan shiga min da nan ciki dan huta ne ma.
A? Kamar ya in shiga maka da jaka? Ina zaune a nan gurin kawai ina hutawa na, waya fa nake yi. Na tabbata dai zaka iya ɗaukan jakan nan ka kai shi cikin ɗaki. Ni wallahi na gaji, ni bana jin tashi.
Yanzu wannan abin da kike daidai ne? In da daga ofis a gaji, na gaya miki kuma a gajiye nake. Ba za ki lallaɓe ni ki lallashe ni ba. In saki abu ba za ki ba. Wannan shine daidai?
Ba fa da ko kai ba ko noma. Ina zaune kawai ina hutawa na zaka ce in kai maka jaka, ni gaskiya na gaji.
Kin ga wannan fa umarni ne nake baki, ba shawara ba. Ki ɗauki jakan nan ki kai min ciki, ki bar nan dan huta a nan, ki kama wani abu na sha.
Ina wani abu ne.
A shi jakan nan ki tashi ki kai cikin.
Ni wallahi ba inda zan je.
Ba inda zaki.
Yaya? Yaya? Yaya?
Ah.
Ya lafiya dai, so uku ina maka magana fa tukunna ka ji.
Ki dai bari.
Kin sai yanayin aikace aikacen ofis.
Haka ne.
Amma ya kamata dai gaskiya yau ki gaya min labarin saurayinki.
Kai, saurayi kuma yaya, ai ban da shi.
Ah, da Allah ki fi wannan magana. Haba zai. Kamar ki tsale da budurwa ce baki da saurayi. Wannan kin san hankali ba zai da wannan magana ba fa.
Allah ya ban da shi.
A? Daga sai ki ba? Da Allah ki bari. To in dai baki da shi dai abu ɗaya in kin yadda. Zan samu miki wani ko ɗan tsoho ne a ɗan raba miki shi kima ki samu dai ki auren nan a huta.
Tsoho kuma kai, wallahi ba na so.
Me nake gani? Me kuke shirin aikatawa? Ahmad! Ka rasa da wadda zaka ci amana ta sai kanwata? Me ya kawo ki cikin ɗakina? Ko da yake ba abin mamaki ba ne don na ganki a cikin ɗakina. Wataƙila ma cin amana na kuke yi da ke da mijina a gadon sunna na.
Wallahi tallahi babu wani abu tsakanina da mijinki.
Ƙarya kike, ƙarya kike munafuka. Me ka fita a cikin ɗakin nan, ba na son ganin ka.
Yaya, dan Allah ka fita ka bar ni, zan yi magana da ita.
A'a Zainab, ba inda zan ci. Ki rabu da wannan matar. Ba zan taɓa bari in fita in baki daga ke sai ita a cikin ɗakin nan ba. Wannan da yake ganin ta a yanzu mahaukaciya ce, ba a cikin hankalinta take ba.
Kai, mahaukaciya, tabbas sai na muku hauka a cikin ɗakin nan idan ba ku fita kun bani guri a cikin ɗakin nan ba wallahi.
Kin bi umarnin uwa ya zame miki damuwa. Dama ki tunani ki nazari kuma ‘yar uwa.
Yauwa malam, dama wata magana nake so za mu yi da kai.
Saro, da za ki haƙura da maganar nan taki ki batta, ki banni in ci gaba da abin da nake da zai fi min alheri.
Haba malam, to maganar tawa ita ce za ta hana ka ci gaba da lazumin naka?
Saro, a yadda na san ki, irin maganganunki za ma su iya hana mutum mutuwa ta nutsuwa, ba ma lazumi ba.
Maimuna! Maimuna! Anya Maimuna kina tsoron Allah kuwa?
Ahmad! Namiji kenan, namiji kanin ajali. Ahmad, har kai zaka iya kiran wani mara tsoron Allah? Ko da yake ba zan yi mamaki ba, domin an ce tabarman kunya da hauka ake naɗe ta. Ahmad, duk wani abin da kake wallahi wurin kunya ne.
Kinga, ki saka bakin ki linzami. Wallahi in kika ci gaba da faɗa min waɗannan kalaman, zan miki abin da ranki baya so ko kuma abin da baki taɓa tunani ba a cikin gidan nan.
Na nawa kuma?
Na nawa kuma? Har akwai abin da za ka yi wanda zai ɓata min rai da ya wuce cin amana ta da ƙanwata da kai, Ahmad?
Kin ga, ina so fa ki sani zargi haramun ne, sannan kada ki manta sai kin ba da ba'asin duk abin da kika faɗa, abin da kika furta a gaban Ubangiji.
Au Allah, shehin malami. Allah a baki, shedan a zuci. Tabbas Ahmad, kai fuska biyu ne wallahi.
Ta soki haƙuri, komai daga Rabbi ne. Inda rai da rabo, wannan tsarin ilahu ne. Kowa da tashi ƙaddarar taki ta zo a haka ne. Ki haƙuri ki jure, wata za ki haure. Komai ki bar wa Allah domin shi ke yin magani. Komai ki bar wa Allah domin shi ke magani.
Ai da ma dole ka faɗi haka, malam.
Mama na, lafiya dai?
Ba komai.
A'a, ba komai, ga kin shigo kina sando kuma ga alamar kuka a fuskarki. Ranki a ɓaci, ai ba kya ce ba komai ba.
To wai malam, banda abinka? Ka tambaye ta me yake faruwa, ta ce ba komai. Tunda ta ce ba komai ba sai ka ƙyale ta ba, ai kowa ya ebo da zafi bakinsa.
To ke ina ruwanki da kike son dole sai kin gaya min haka din? Ba ni na haife ta ba?
A ina?
To yanzu waye ubanta banda ni a duniya? Da uban tunda ba ubanta yanzu ni ne ubanta.
Makwafi ko?
Eh. To makwafin shi ba muhimmi ba ne? Idan ba uban mutum, kanin uba ko wan uba ya uba ne.
To shikenan, ku je ku yi, ai dama ita gaskiya ɗaci ne da ita. Idan za ka faɗe ta sai ka hau doki ɗan dubu.
A gurin mara gaskiya ba.
Eh, ta zo baba ina wuni, ni da yake kashi ne muke a gado.
Yawwa, ai gara ki karasa. Zainabu, me ya hakikanin abun na gaskiya da yake damun ki?
Baba, gaskiya ba na so in maka ƙarya kuma ba na so in faɗa maka gaskiya.
Tashi ki tafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya bismillah, zauna.
Yallaɓai. Sunana Aziza Abdulaziz. Na zo neman aiki ne.
Ki haƙuri Malama Aziza. Ba mu da wani sauran gurbi a yanzu wanda za mu iya ɗaukar wani ma'aikaci gaskiya.
Don Allah yallaɓai ka taimake ni. Wallahi na daɗe ina yawon neman aikin nan ban samu ba. Na je kamfanoni da ma'aikatai daban-daban. Kuma muna cikin tsanani da matsi na rashi da ni da mahaifiyata.
Abincin da za mu ci ma gagarar mu yake yi. Domin mahaifina baya raye, kuma 'yan uwanmu sun ƙi taimakon mu.
A gaskiya na tausaya miki. Kuma lallai tabbas kina buƙatar taimako. Saboda kina cikin hali na buƙata. Amma abin da za a yi shine za ki bani account number ɗinki, zan tura miki kuɗi ₦100,000, sai ku je ku yi abin da ya kamata da ke da mahaifiyar naki.
A'a yallaɓai, zan fi son aikin da za ka taimaka min. Amma ba zan iya karɓar kuɗinka ba.
Kamar yadda na gaya miki shine ba mu da wani gurbi da za mu iya ɗaukar wani ma'aikaci. Amma abin da nake so da ke shine ki anshi kuɗin, zai miki amfani. Am kin gane? Dakata. Zauna, zauna, zauna. Menene matsayin karatunki?
NCE.
NCE? Magani? Ba damuwa. Result ɗinki yake sosai. Saboda haka ina mai miki albishirin cewa zan ɗauke ki aiki a matsayin sakatariya tawa a wannan ofis ɗin.
Na gode sa, na gode. Ka taimaka min wallahi. Ban san da me zan saka maka ba.
Ba damuwa, wannan yiwo kai ne, kada ki damu. Kin ji?
Duk abin da kake so a wurina, a shirye nake ne maka. Wallahi ko menene.
Auren su, auren su yana da daɗi. Mai yin haƙuri shi ne zai dacewa. Kin umarnin uwa ya zame miki damuwa. Dama ki tunani ki nazari kuma ƴar uwa. Auren su, auren su shi ke sa soyuwa. Auren su, auren su kuma ya sa da.
Maimuna! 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 Ina yarinyar nan ta je to? Daga ina kike? Nace daga ina kike?
Daga gidanmu nake.
Da izinin wa kika fita? Ko ba ke ji? Waye baki izinin fita? Ko zaman kanki kike a cikin gidan nan? To ki tafi ki koma gidan naku. Ki fita ce!
Ba zan fita ba. Babu inda zan je. Ina nan. Babu inda zan je. Sai dai ka yi duk abin da za ka yi.
Ba za ki fita ba. Yanzu ne muna ni kike kallon ido na kina gaya min ba za ki fita ba, sai dai duk abin da zan yi na yi.
A'a, ba haka nake nufi ba.
Haka ke faɗa. Kuma tun da kika faɗa haka, zai yi duk abin da zan yi yanzu. Maimuna!
Maimuna! Ina yarinyar nan ta je to? Daga ina kike? Nace daga ina kike?
Daga gidanmu nake.
Da izinin wa kika fita? Ko ba ke ji? Waye baki izinin fita? Ko zaman kanki kike a cikin gidan nan? To ki tafi ki koma gidan naku. Ki fita nace!
Ba zan fita ba. Babu inda zan je. Ina nan. Babu inda zan je. Sai dai ka yi duk abin da za ka yi.
Ba za ki fita ba. Yanzu Maimuna, ni kike kallon ido na kina gaya min ba za ki fita ba? Sai dai duk abin da zan yi na yi.
A'a, ba haka nake nufi ba.
Haka ke faɗa. Kuma tun da kika faɗa haka, zai yi duk abin da zan yi yanzu.
Don Allah Ahmad, ka yi haƙuri.
A'a, ai ba wani abu ba ne ba. Zan kira mahaifinki in tambaye shi.
Ba can na je ba.
Okay, to ga min inda kika je, ina kika je? Ya zama dole ki faɗa min inda kika je. Idan kuma ba haka ba, zan ɗauki mummunan mataki akan ki yanzu yanzu nan.
Gidan ƙawata na je.
Gidan ƙawarki? Kika fita sannan ba da sanin mijinki ba? Ko kin san cewa duk matar da ta fita ba tare da izinin mijinta ba, har ta je ta dawo, mala'ikun Allah suna tsine mata albarka? Duk wata bishiya da ta wuce ta kasanta, wannan ganyen bishiya, kowane bishiya sai ya la'ance ta. Duk wata ƙasa da ta taka, duk yawan ƙasa da yake gani, tun daga ƙasa ta ɗaya har ƙasan bakwai, wannan ƙasashen sai sun tsine mata albarka kafin ta je ta dawo. Saboda me? Ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Kin san matsayin miji kuwa a addinin Musulunci? Kin san irin jan hankalin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan mata su yi wa mijinsu biyayya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi, da zan umarci waninku ya yi wa waninsa sujjada, da na ce mace ta yi wa mijinta sujjada. Kin ga ko duk duniya babu mutum mai daraja a wajen mace irin mijinta. Duk da raba kuna faɗa, kuna cewa ai kowace mace ma tana yi, da yar fita unguwa ba wani abu ba ne ba, ai kowa ma tana yi, haka kuke faɗa, saboda ba ku san illa abin ba a addinin Musulunci. To ki sani, duk kyawawan aikin ƴa mace, in dai bata bi mijinta ba, akan wannan sai ta shiga wuta, in dai bata tuba ba. Sannan akwai yadda aka ce ma mijinta ya bata umarnin kar ta fita ta ƙofa, ta cewa in ta fita ta windo babu komi, tana ganin ita wannan wayewa ce, ba komai ba ne ba ko. To babban laifi ne, kuma duk mai aikata haka babu ita babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai ta tuba ta koma ga Allah. Ilimin yana da girman gaske, yana da faɗi. Ya kamata ki ƙara tunani akan wannan abubuwan da kike yi. Sannan kuma ki sani, wannan shine na farko kuma na ƙarshe a cikin gidan nan. Wallahi tallahi, duk ranar da kika sake fita ko da wasa ba tare da na sani ba, to wallahi ranki sai yayi mummunan ɓaci, kuma sai na miki hukuncin da baki taɓa tunani ba. Na gaya miki.
Hello?
Na kira ki ne in sanar da ke cewa mun yi nasara a matakin na farko.
Yi min ƙarin bayani.
Na samu shiga jikin mijinki kamar yadda muka tsara. Ya ɗauke ni aiki a matsayin sakatariyarsa. Kuma gobe zan fara zuwa aiki, don haka ke ma gobe zan fara naki aiki.
Tabbas kin amsa sunanki.
Sai ma na cika miki aiki, sannan za ki tabbatar da sunana.
Bana jinki domin na yarda da ke 100%.
Ba na wasa da kuɗi.
Amma kar ki manta da sharaɗina.
Ni ma kar ki manta da nawa sharaɗin. Barka da safiya sa.
Ah, barka da sakatariya. Kin ƙara so kenan.
Mahaifiyata ta ce idan na zo in yi maka godiya.
A ba damuwa. Ya godiyar da kika yi ma ai ta isa ko?
Kalmomi ba za su isa in nuna godiyata ba a gare ka sa. Don haka ji nake har yanzu ban yi maka godiya ba. Ina fatan ka nemi wani abu a gurina wanda zan baka a matsayin godiya.
Am tabbas akwai abin da zan nema a wajenki. Wanda in dai kika bani wannan abin to ya fi nuna godiyarki a gare ni. Amma sai dai kuma kash, yanzu lokacin sanar da ke bai yi ba.
Babu wani lokaci da yi wuri ko jinkiri da ka nemi buƙata a gare ni.
Ok, na gode. Yau ne ranar ki ta farko a wajen aikin nan? To ina so ki sani, ba za ki fara aiki a yau ba, za ki je ki samu hutu. Ina so yau ki zo ki huta, yau ba za ki fara aiki ba, za ki huta ne.
Thank you, sir.
Ba damuwa.
Ayye yare gora na Gwanja mai bani na can Kano. Wanda ya je Kano bai ga mai Kano ba, shi ya asarar zuwa. Ni da na je Kano na ga mai Kano, na ga uwar gidan mai Kano. Da na je Kano na ga mai Kano. Ya haka? Lafiya na ganki haka kin faɗo baga tita?
Umma, satan hanya na yi.
Satar hanya? Dalili da me kika yi satar hanya?
Umma, ba zai bar ni ba in zo.
Au, saboda ba shi da mutunci sai hana ki zuwa gidan naku? To gara da kika yi satar hanya kika zo. Idan kin koma kuma ya ce dan da kika fito, ki ce kin fito din mu ga abin da zai miki. Yanzu ga mun meye dalilin wannan abun. Na ga ranki a ɓace gaba ɗaya, hankalinki ba a kwance ike ba.
Ina munafukan yarinyar nan, ina take?
Laifin me ta miki? Yawwa, ga ta nan ma bakar munafuka. Gaya mun laifin me ta miki?
Umma, Umma, wannan yarinyar munafuka ce. Zuwa ta yi suke cin amana ta da ita da mijina ban sani ba.
Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahman. Zainab.
Wallahi Umma, babu wani abu tsakanina da shi, Allah.
Ke yanzu yan akuyancin naki har ya kai ki dinga haikewa mijinta? Duk zagaye-zagayen da kike da leƙe-leƙen shagunan nan na samarin unguwan nan, har kuma abin ya kai ga gidan mijin ƴar uwarki?
Wallahi Umma, babu wani abu tsakanina da shi, Allah. Umma.
Ashe ba ki da mutunci. Ashe ba ki da mutunci.
Umma, kai me haka ne? Umma, me yarinyar ta kuke dukan ta haka?
Idan ka ji abin da ta kai ma sai ka ƙara mata.
Me ta yi, Umma?
Zuwa ta take haikewa mijin ƙanwarka saboda ba ta da mutunci.
Umma, gani kika yi ko faɗa miki akai?
Gashi ta zo ta faɗa. Kuma ni na san haka tunda ina aikenta gidan ta yarinyar nan ta je ta wuna sar wata ran har ma ta fita unguwa ta batta a gidan, a nan ta samu sarari ta dinga rashin mutuncinta.
Ya za a yi babu shaida babu komai ta zo ta faɗa miki magana kuma ki hau ki zauna har ki riƙa dukan yar mutane?
Au.
Yaya, wannan yarinyar munafuka ce.
Ka ki za ki da mu da jan ruwa za mu da mu da ke mu jera kafaɗa.
Umma, dan darajar ma'aiki, ya za ku taru ku biyu kuna dukan
Yanzu abin da ta yi yaron nan yayi daidai, mijin kanwata, mijin ƴar uwata. Munafuka.
Shuga bakin ki.
Yaya. She baka da kirki?
Haba umma, yanzu ba zan hukunta kanwata don ta yi abu ba daidai ba?
Kin umarnin uwa ya zame miki damuwa. Dama ki tunani ki nazari kuma ‘yar uwa. Auren so shi ke sa soyuwa.
Zainab, me yasa kika daina zuwa gidana kwana biyu?
Ka fi kowa sanin dalili ya Ahmad, matarka ce mana.
Ina so ki ci gaba da zuwa dan Allah kamar yadda kika fara, kin ji?
Ba zai yiwu ba.
Saboda me to?
Saboda ita take cewa in ji.
Dakata dan Allah Zainab. Yanzu kuma ni nace ki dinga zuwa.
A matsayina nawa a wajenka? Ita fa yayata ce. Kai kuma matsayinka kawai shine mijin yayata. Ni kuma matsayina ƙanwar matarka a wajenka.
Kin ga, ni fa a wajena matsayinki ya wuce matsayin ƙanwar matata kawai. Saboda a halin da ake ciki a yanzu na fi so in dinga ganin ki akan in ganta wallahi. Na fi son jin muryarki akan in ji muryarta. Na fi so in ci girkinki da ke kika girka da hannunki da in ci girkin ta wallahi.
Amma me hakan yake nufi?
Ni ba ban sani ba. Amma ina da jin duk abin da na faɗa akan ki haka ne.
Don Allah ya Ahmad, kar ka ƙirƙiro wata matsala.
Ni ban ga wata matsala ba. Idan har ke kin ga matsala, ni ban ganta ba. Idan kuma har kina tsoronta, to ina so ki amince ki dinga zuwa gidana. Idan kuma har ba kiya zuwa, to ni zan dinga zuwa.
Wa! Ka rufa min asiri wallahi ya Maimuna sai ta feɗe ni da raina idan ka zo wajena.
Iye, kai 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 kai. Lallai ta tabbata satar hajiya. Kan uban can kai yasa. Can da can gashi na gani da idanuna abin da Maimuna take faɗa. Lallai yarinyar nan ba ta da mutunci. Mijin ƴar uwarki an tsaya ana ta raƙashewa. Lallai shi ma mijin nan na Maimuna tantirin ɗin iska ne. In ba rashin mutunci ba, ina kai ina ƙanwar matarka. Taɓe ke kuma za ki zo ki same ni sai kin ɗanɗana kuɗarki, za ku ke ba a ya zaƙinta. Hankalinsu kwance gaba gaba sun tsaya suna tarƙashe labari. Za ki zo ki same ni. Da abin da ake koyawayen baya ba sa yi. Sun sa gaba gaba suna ta zancen duniya, marasa mutunci ƙanana.
Yanzu haka ma na ƙirƙiri zuwa gaida Umma ne saboda kawai in ganki. Domin a halin da ake ciki na shiga damuwa sosai domin bana ganin ki saboda kin daina zuwa gidana.
Ya Ahmad, na san kana tausayi na kuma kana so ka taimake ni.
Dakata dan Allah Zainab. To in dai haka ne, me yasa kike musu da ni? Kin san yadda na ɗauke ki a cikin raina.
Na san ka ɗauke ni tamkar 'yar uwarka.
To amma me yasa ke baki ɗauke ni aka ba?
Yayata. Ina nufin matarka ita ce katangar da ta raba tsakanina da kai.
Kin ga ya isa. Matata, matata ba uwata bace ba. Me yasa zaki dinga maimaita min sunanta?
Kai haƙuri.
Amma kin manta ni na riga na ɗauki alƙawarin ba zan taɓa bari wani abu ya cutar da ke ba.
Ban manta ba.
Shin kina ganin to ba zan iya cika alƙawarin da na ɗauka wa kaina ba ne?
Ya Ahmad, kai wa Allah ka daina tambaya ta, kana ɗaya daga cikin mutane ukun da na yarda da su kuma na faɗa maka. Mahaifin matarka, wato baba, da kuma yayan matarka, wato ya Nasir, sai kuma kai. Amma duk da haka dole ne in nisanta kaina da kai.
Kin ga, ba fa za ki nesanta kanki da ni ba saboda gudun abin da za ta yi miki.
Ko domin zaman lafiya tsakaninka da matarka, ba wai don ina tsoron abin da za ta min ba.
Ni ne nake aurenta, ba ita ce take aurena ba. Saboda haka ita ce za ta ji tsorona, ba ni ne zan ji tsoronta ba. Saboda haka ina so ki sani alaƙa ta da ke dan ita ba za ta taɓa yankewa ba. Period. Na gama magana, bari in ɗauko miki sabulu.
Auren su, auren su yana da daɗi. Mai yin haƙuri shine zai dacewa.
Allah ya ƙara arziki.
Kin bi umarnin uwa ya zame miki damuwa. Dama ki tunani ki nazari kuma 'yar uwa.
Ina nan za ki zo ki same ni. Ne ce fa. Matso. Na ce ki matso nan! Ai baki tsira ba. Za ki dawo ki same ni. Yau na ga uban da zai hana wannan bulala ta fatattake a jikinki. Ba dai malam ne kike takama da shi ba, ko shi bai isa yau ya hana miki wannan mummunan hukuncin ba. Yau sai jikinki ya gaya miki yarinya, sai kin yaba wa aya zakinta. Mutuniyar banza.
Me haka kuma?
Yaya, Umma ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce? Ɗazun nan fa na fita na dawo na samu suna dukan ki. Yanzu na sake dawowa kuma kin fito kina kuka. A ke? Ina zaki je kuma?
Ni ma ban sani ba.
Babu inda zaki je, ki koma gida.
Yaya, ba zan koma ba, idan na koma wataƙila kashe ni za ta yi.
Babu abin da za ta yi miki. Kuma ba zan ƙara sa ido na kallo ana miki irin wannan abin ba a cikin gidan nan. Kwantar da hankalinki, mu je.
Yaya, ba na so na ƙirƙiri matsala tsakaninka da mahaifiyarka a kaina har ta yi fushi da kai. Saboda yardar Allah tana cikin yardar iyaye. Kuma fushin Allah yana cikin fushin iyaye.
Kinga, ko da mahaifiyata ce, ba zan ki faɗa mata gaskiya ba. Dole zan iya yi mata nasiha a matsayinta na mahaifiyata. Saboda Allah ya ce ku tseratar da kanku da kuma ahalinku. Mahaifiyata ahalina ne. Da haka ya kamata in yi abin da zai taimake ta. Saboda na san yadda maraya yake a wurin Allah kuma da hukuncin da Allah zai yi wa duk wanda yake wahalar da maraya.
Ni wallahi na yafe mata duniya da lahira a matsayinta na mahaifiyarka.
Idan kin yafe mata, Allah zai yafe mata ne? Allah zai hukunta ta ko da a ce ke kin yafe mata. Don haka ni ba zan bari abin da za a waye gari a ce mahaifiyata tana aikata abin ba daidai ba kuma in bata ta je gaban Allah. Ba daidai ba ne. Da haka dole in ɗauki mataki akan wannan abu. Ku ce mu je.
Me nake shirin ganin haka? Awo, zuwa ta ta kai ƙara ta wajenka kenan. Ta gaya maka na da ke ka shine ta taso ka a gaba ka kawo ta saboda kai ga ubana ka hana ni in hukunci a kanta.
A'a Umma, wallahi bata kira ni ba. Dawowa na yi kawai ina zuwa ƙofar gida na ga ta fito da gudu. Shine nake tambayan ta me ya faru. Shine take gaya min cewa laifi ta yi miki ki hukunta ta.
Ta ce min dan Allah in shigo in roƙe ki ki yafe mata, ba ta ƙara ba.
To yanzu kai ka san laifin da ta aikata da kake roƙon a ƙyale ta?
Ta gaya min komai, Umma. Ta ce kuma in Allah ya yarda ba za ta ƙara aikata laifi irin wannan ba. Haka Umma, da Allah ki haƙuri ki ƙyale ta.
Irin wannan maganganun wannan makirar yarinyar ta faɗe su sun fi so shurin masaki.
Ta faɗa min komai, Umma, kuma na ja kunnenta. Da haka daga rana mai kamar ta yau ba ta sake irin wannan laifin ba insha Allah. Wuce ki shiga ciki. Ɗauki kayanki. Kuma in kika sake irin wannan laifin, ni da kaina zan hukunta ki. Kuma ki haƙuri dan Allah. Ki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki.
To, ka ce mu zauna kana so za ka yi magana da ni. Mun zo mun zauna kuma an yi jungun-jungun kamar masu zaman makoki. Me kake so ka gaya min? Ina jin ka.
Umma, dama magana nake so akan Zainab.
Ina jin ka.
Umma, na lura Zainab ba ta jin magana.
Masha Allah. Kai ma ka gano kenan. Amma duk sanda zan ce da yarinyar nan ta gyara, daga kai har mahaifinka gani kuke kawai saboda bana ƙaunata ne shi yasa nake uzura mata. Shi ko gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Amma ku ba kwa gani, amma tun da yanzu ka fara fahimta, to shikenan, wata ran ka fahimtar da shi shi ma.
Umma, na gane gaskiya yanzu. Shi yasa nake so daga yanzu dan Allah Umma, duk sanda wannan yarinyar ta ƙara yin laifi, ba sai kin ɗauki hannunki da kanki kin hukunta ta ba. Ki faɗa min kawai, ni zan ɗauki mataki a kanta. Ba sai kin wahal da kanki ko dan saboda rashin lafiyar ki Umma, ba wai saboda wani abu ba. Kin san marainiya ce yarinyar nan.
Ba kamar yaya kenan?
Akwai wani hadisin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, da yake cewa Allah na kawo ƙaran mutum biyu, da wanda ya cutar da mace da kuma wanda ya cutar da marayu. Ya ce Allah duk wanda ya cutar da su kar ka bar shi. Shi yasa nake so Umma, hukunta yarinyar nan yanzu ya bar hannunki ya dawo hannuna, ba don komai ba, a matsayinki na mahaifiyata ba zan so a ce ki ke ɗaukan wannan hukuncin a hannunki ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ai kana ambatan hadisin nan, kana ambatan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai na ji gwiwata ta yi sanyi. Amma kuma wani abu da na fahimta, wani wayo kake so kai mun. Eh, wani ta dabara ce kake so kai mun. Haba babana, ka manta cewa ni mahaifiyarka ce? Duk wata kwana da za ka yi da wani abin nan da za ka yi zagaye-zagaye sai na gano shi. A hannuna ka rayu, duk wani motsinka na sani.